Assalamu alaikum, ina muku barka da shigowa shafina na Sadiq Tech a YouTube. Wannan shine bidiyon mu na biyu a yau akan Nodgram. So kamar yadda kuka sani, nakan yi iya ƙoƙari in ga cewa na muku bidiyo akan abin da yake faruwa, sannan kuma na yi ƙoƙari in faɗa muku gaskiya akan project. A wannan bidiyon zan mana bayani akan claim update na Nodgram, sannan abu na biyu zan mana magana akan transaction fee da za a cire idan mutum zai yi transaction. Zan ƙara muku na uku akan cewa me ya kamata ku yi claiming kuma ko kuma kada ku yi claiming. Shin Nodgram project ne wanda yake mai kyau ko kuma scam ne? Duk zan mana bayani a wannan bidiyon insha Allah. Abu na farko, idan muka duba shafin su na Twitter, sun yi posting jiya akan tokenomics ɗinsu da kuma abin da aka yi mining na wannan Nodgram ɗin. So bayan shi kuma sun zo sun ƙara posting jiya har yanzu akan cewa za a fara claiming, sannan sun yi magana game da listing. A nan suke cewa "Claim tokens before April 19". Ku yi claiming na token ɗinku na Nodgram kafin 19 ga watan April. Daga April 20 zuwa 1 ga watan May za a ba da damar withdrawal zuwa exchanges guda uku. Mun gane ko? On 3rd May, the Nodgram listing date. 3 ga watan May za a yi listing na Nodgram kamar yadda suka faɗa. Idan muka duba comments, za mu ga cewa akwai mutanen da suka yi comment a kai. Daga ciki gashi nan nima na yi comment akan cewa "Any project showing the token price listing or asking for fees to claim, it's a scam." Duk project ɗin da yake nuna farashin coin ɗin kafin ya shiga kasuwa ko kuma suna tambayan kuɗi kafin mutum ya claim na token ɗinsa, to wannan yana zamowa scam ne mafi yawanci. Wannan ya yi comment tun ina ga 9 ga watan February ya yi comment akan wannan. Kun ga abin da ya ce? Ya ce "You will soon come with transaction fee." Nan ba da jimawa ba za ku zo akan kuna buƙatar transaction fee. Suka ce no. Kun gani? Wannan tun February kenan, 9 ga watan February. Yanzu kuma magana ya zo 9 ga watan March kenan. Gashi maganan ya zo ya canza. Sun kawo sabon tsari akan yadda za a yi claiming. So abin da za mu yi, idan muka je cikin Telegram ɗin, cikin Nodgram, za mu ga cewa suna da group a cikin Telegram ko? Akwai group a cikin Telegram. Wannan group na Telegram da kuma Twitter handle ɗinsu, abin da suke posting ba ɗaya ba ne, daban-daban ne. Wanda hakan ya kawo musu red flag, wanda za a iya cewa ba su da gaskiya a cikin tafiyansu. Idan muka duba za mu ga cewa wannan shine abin da muke da shi na NGT, Nodgram kenan, ina da 11,800, wanda har yanzu ban ga wanda yake da wannan adadi ba na 11,000. Wanda ya kawo project ɗin ma a Twitter, wanda na muku video na fara, shi da kanshi ya yi magana da developers ɗin akan me yasa suke cajin kuɗi da yawa idan za a yi claim. Kuma ya ba da shawara akan kada a yi claiming saboda tafiyan nasu akwai ƙura. Shi da kanshi yana da Nodgram 300 ne da wani abu, wanda ko 1,000 bai kai ba. Yana da Nodgram kusan 11,000 da wani abu, wanda za a yi lissafin a farashin da suka yi magana ya kai kimanin dala 155,000, kusan miliyan 100 da wani abu kenan a kuɗin Najeriya. Wannan ba zai hana ni in faɗa muku gaskiya ba. Idan muka zo wajen friends section, za mu ga wanda muka yi inviting na friends, sannan a gefen nan akwai task ɗin da za ku yi, a tsakiyar nan akwai wajen earn section. Idan kuka lura a wajen earn section akwai abin da suka sa wanda zai iya zamowa yaudara ne, ba gaskiya ba ne ba. Bari in juya muku screen ɗin mu gani. Idan muka juya screen ɗin, kun gani, suka ce powered by wannan, akwai DWF Labs, akwai Whitemute, wannan DEX exchange ne, akwai Bybit, sannan ga wannan Bitget, ga MEXC. Duk abin da suka sa a nan wajen suna ƙoƙari ne su yi amfani da daman su yaudari mutane. Mun gane ko? A nan suka ce "Missed Notcoin, don't miss Nodgram. Hurry to earn 'cause of limited supply, 21 million tokens." A lokacin da aka yi Notcoin aka yi listing, akwai wanda ba su samu sun yi ba, sai aka cire Nodgram. Aka cire Nodgram saboda mutane su fara su ma su zo a ƙarshe kuma su damfari a mutane. Idan muka zo wajen wallet a gefen nan, kun gani? Ga abin da nake da shi na Nodgram 11,000, kusan dala 155,000 kamar yadda na faɗa muku, sama da miliyan 100 da wani abu ne idan misali za a yi listing. Sai dai kuma ya kamata a ce mu tsaya mu faɗa wa kanmu gaskiya. Idan na kawo muku project Na muku bayani a kai. Idan har ba mai kyau bane, zan faɗa muku ba mai kyau bane. Wannan shine gaskiya. Ba zan taɓa ɓoye muku wani abu ba saboda in sa ku a cikin damuwa ko wani matsala. Idan muka shiga airdrop, za mu ga cewa akwai claiming da suka bayar wanda task ɗin zai ƙare on 28 days ne, kwanaki 28 ne kacal. Mun gane ko? Listing soon, za a yi listing nan ba da jimawa ba. Complete the task below to participate in the airdrop. Sai ka yi wannan task ɗin kafin ka zamo ka shiga wannan airdrop ɗin. Ga abin da ake buƙata na fee da za ka bayar, 3.5 ton. Kun gani? 3.5 ton ya yi yawa. 3.5 ton ya yi yawa. Iceberg sun nemi 1 point something ton, mun ce shi ma ya yi yawa. Duk wanda ya ga dama zai iya yi, amma wannan na Notgram ɗin, magana ta gaskiya, ba zan ba kowa shawara ya yi ba. Ni ina ga na fi kowa ma yawan wannan Notgram ɗin, don har yanzu ban ga wanda yake da 1,000 ba ma, balantana 2,000 ko 3,000. Ina da 11,000, kimanin kusan dala 150,000 da wani abu. So abin da nake so ku gane shi ne, na faɗa muku a baya in ba ku manta ba, duk project ɗin da za ku ga an sa price a kai kafin ya shiga kasuwa, to akwai red flag, akwai ƙalubale. Tafiyan nasu da ƙura na farko kenan. Sannan abu na biyu, duk project ɗin da za su tambaye ku kuɗi kafin ku yi claiming, to ku sani cewa akwai ƙura a tafiyansu. Mun yi claiming na PAWS, ba wanda ya sa musu ko naira aka yi claiming, da yake suna da ƙarfi, sannan kuma project ne wanda yake da kyau. Mun gane ko? Notcoin ma haka, Dogs ma haka, duk ba su tambayi mutane kuɗi ba wajen claiming. Sannan abu na biyu, idan kun ga abu na uku kai, idan kun ga ana maganan cewa abin da ake posting a Telegram daban, abin da ake sawa a Twitter daban, shi ma wannan red flag ne wanda zai iya kawo a cikas wa project. Ku duba abin da suke posting a nan, kun gani? Abin da suke posting a community su ba kowanne ne suke sawa a cikin Twitter ɗin ba, ba kowanne ba ne. Sannan hatta a bot ɗinsu, Notgram ɗin, za ga sun tura muku saƙo a cikin nan wajen, kun gani? Akan sun yi partnership da wani project, akan sun yi kaza, sun yi kaza, kuma ba sa kawo muku a cikin wannan Telegram ɗin ko kuma su kawo muku a cikin Twitter handle ɗinsu. Abin da nake so in ce muku a ƙarshe shine ku ci gaba da mining na Notgram, amma kada kowa ya yi claiming. Kada kowa ya yi claiming. Na yi posting a Twitter handle ɗina akan cewa kada su kuskura su yi failing na community ɗinsu. Kuma na yi tagging na mutane da yawa daga cikinku, sun je sun yi retweeting, sun yi commenting, sannan sun yi sharing na wannan post ɗin. Ga shi nan nake cewa, "Hey Notgram, please and please do not fail your community. Projects that displays token price before listing are mostly scams. Be different, please." Na ce kada su yi failing na mutanen su, na community ɗinsu. Duk project ɗin da yake nuna price kafin a yi listing mafi yawanci scam ne. Ku zamo daban, kada ku yi failing na community ku. Za mu jira mu ga abin da za su ce, za mu jira mu ga abin da za su yi, amma kada kowa ya sa musu kuɗi. Mu bar musu kayan su kawai. Peace.